Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mutane na, ina muku fatan alkhairi da fatan kowa ya waye gari lafiya. Ya kuke, ya kuma juma'a? Ummi Nuhu, Ummi Nuhu, Ummi Nuhu. Jama'a, duk wanda ya kalli ƙwayan ido na ya san ba sai an faɗi ba, na ci kuka. Tun jiya na so in fito in yi bidiyo, to amma ba ni da ƙarfin gwiwan da zan iya fitowa in yi magana akan Ummi Nuhu. Abin da dai zan ce da farko shine, duk wanda bai kalli bidiyon nan ba, episode ɗin Ummi Nuhu, ya kamata ya je ya kalla tun daga farko har ƙarshe, because it's a must watch wannan episode ɗin. Kar ku yi wasa da shi, akwai darussa da yawa da mutum zai tsinta a ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Rayuwa, rayuwa, rayuwa. Mu dai ba abin da zamu ce wa Anta Hadiza, wato Hajiya Hadiza Aliyu Gabon, sai dai mu ce Ubangiji Allah ya saka mata da gidan aljanna. Allah ya biya ki abin da kike yi, Allah ya biya ki da gidan aljanna. Wallahi tallahi, you are really trying, mama. I don comot cap for you. Na cire miki dan kwali. Wallahi kina ƙoƙari sosai, saboda wannan baiwa Allah at least ta fito ta yi voicing out, ta faɗi maganganu da yawa wanda suke cinta a cikin zuciyanta. Ta faɗi magana, ta yi kuka, ta zubar da hawaye. Mu ma mabiyanta ta samu kuka, mun zubar mata da hawaye, saboda dole ne akwai maganganu da in ta faɗa wallahi yana taɓa zuciya. Akwai maganganu da ta faɗa da yawa wanda wallahi sai da ne kuka. Kuma dai matan nan da kuke cewa wai tsufa tsufa ta, wallahi wallahi bata tsufa ba, wallahi ba tsohuwa bace. Kawai yanayi ne, yanayin rayuwa ne ya canza mata kawai. Saboda ta ce, ni ma ban san wace Ummi Nuhu ba, sai da naje ne bincike akan ta. Ta ce tare suka yi fim da su Mansura Isa. Ga Mansura Isa nan, zamu ce tsohuwa ce? Ba za mu ce Mansura Isa tsohuwa bace ba. Kawai dai yanayi ne da kuma rayuwa. Wallahi kalamanta da ta faɗi, her last word was, "Time your time before time time you." And kun ga wannan last hug din, omo, that thing don touch my heart. Wannan last hug din da Anta Hadiza ta bata, the thing don touch my heart. Wallahi tallahi, wallahi ya kamata mu je mu kalla bidiyon nan, saboda akwai darussa da yawa. Aminu su ne suka yi Fil Azal, suka yi Keji, suka yi Tutar Su. Jama'a, ina ƙara nanata muku, azkar ɗin safe da rana kar a yi wasa da shi, yana da falala da fa'ida sosai. Wallahi tallahi, Allah ka sa mu dace. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.